Rarara.
To na ne shi?
Ya kuma ba da kuɗin kayan miya.
Gayya.
Ga 100,000 ya ce a kawo.
Kutuma duwa.
Abin tausayi, Rarara ya aika wa Malam Bakwana kyautar da ta rikita shi. Murja ta aika wa 'yan maɗigo zazzafan saƙo. Fitaccen malamin nan wato Malam Bakwana, wanda abinsa ya fi kama ko kuma yanayi da barkwanci, domin kuwa yana saka mutane a cikin nishaɗi da farin ciki da dariya a cikin abubuwan da yake yi, duk da cewa wasu lokutan yakan janyo ayoyin Alƙur'ani mai girma ya kuma fassara su. Malam Bakwana da ya shahara ya yi ƙaurin suna musamman a kafafen sadarwa na zamani, sannan kuma musamman a fannin abin da ya shafi lulluƙa a shari'a da kutuntuma a shari'a. Saboda zai yi matuƙar wahala Malam Bakwana ya magana guda ɗaya, guda biyu, ta ukun bata zama gundumemen ashar ba, domin kuwa zagi a gurin Malam Bakwana shan ruwa ma watakila ya fi shi wahala. To yanzu dai kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo baya hawa sama, ko da ma ya hau sai ya faɗo. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje Malam Bakwana da kyautar buhun shinkafa da kuma kuɗin cefane har naira 100,000. Malam Bakwana tabbas ya ji daɗin wannan gagarumar kyauta daga gurin Rarara, saboda yanzu halin da talaka yake ciki musamman a Najeriya baya iya samun abincin ma da zai ci. Shi kuma gashi Malam Bakwana ya samu buhun shinkafa sukutum kuma kyauta har da ma ƙarin kuɗi naira 100,000. Ga kuma yadda ta kasance bayan wakilan Rarara sun kai wa Malam Bakwana waɗannan kyaututtuka na buhun shinkafa da kuma kuɗi.
Da mai girma Rarara ya ce a nemo ka duk inda kake, domin yana ganin irin
Yanzu kai ne Rarara dama.
A wannan shi Alhikima ne wannan wakili.
Hikima.
Eh, wakili ne wannan.
Wakili.
Eh, na Rarara din.
Kura uba.
Ya ce a zo a duba ka, an duba ka irin ƙoƙarin da kake a karatu da sako, sai da kana ƙoƙari wajen wayewa da mutane kai a ɓangaren shugabanni su bi kan tsarin gaskiya.
To.
Rara kai kira gare kuma ya gane gaskiya.
Ya gane.
Eh, to A gaida kai.
A gaishe ka.
Aya muku.
Ga saƙon Rarara nan.
To.
Sai a kawo malam
La ilaha illallah, la ilaha illallah. To ga sako ya zo dama, wallahi yau kallo muka ci.
Ka san kullum za ka yana
Wallahi yau kallo muka ci, yau kwaki.
Eh.
Kan yau ma kwaki muka ci.
To yau ga saƙon shi.
Ka dafa ta.
Mutum mabura kuwa.
Rarara.
To na ne shi?
Bayan Bakwana ya karɓi wannan kyauta ta buhun shinkafa, ya lulluƙa ashar ɗinsa ya kuma yi addu'o'i. Sai kuma aka ƙara masa da kyautar kuɗin cefane naira 100,000 duka dai daga gurin Rarara. Inda Malam Bakwana ya karɓa tare da kutuntuma wani sabon ashar ɗin.
Ya kuma ba da kuɗin kayan miya.
Gayya.
Ga 100,000 ya ce a kawo.
Kutuma duwa. Alhaji goma da Rarara. Da miyar Rarara Allah ya ce ma wahala. Kai kuma Alhikima mai jise ba kai ba matsala. Ba kai ba matsala. Rarara Allah ka lalace ma duk wata masifa. Rarara Allah masa albarka. Ba shi ba to ai kwani musu aljanna za ka yi. Rarara tun da zo gidana ya kai alheri. To wallahi ina mutuwa dan aljanna ne. Ma kalakata hadhihi nirana ila kulli kafirin. Allah bai taki da Allah ba don mai sallah ba. Ma kuma ina nan tayi duka wa la tagamiruka wa nu'minu bika wa la tawakkal alayka wa nusni alayka alkhaira kulluhu nishkuruka wa la tulba. Allah ka riƙa masa Rarara Allah sauke mu dukkan damuwar duniya. Allah ka sa ya ka wahalar mu duniya. Allah ba mu hutu lahira a duniya kuma Allah ka da kowa da ma ina ba ni shugaban asa ba ni mota. Talaucin nan ya dame ni. Cika mun addu'a kafin ni wa cika. Cika da ni talauci ya dame ni. Ina ga zan hula kawan dani, ina ga zan hula kawan dani.
Daga nan dai yara suka cicciɓi wannan buhun shinkafa suka shigar da shi gidan Malam Bakwana. Sannan su kuma wakilan Rararan wato Malam Abdullahi Alhikima da shi da ɗan ƙuda suka saka Malam Bakwana a mota suka ɗan zagaya da shi a cikin gari domin ya ɗan samu nishaɗi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta fito a fusacen fusata ta aika wasu 'yan maɗigo zazzafan martani. A kwanan nan dai rigimar 'yan balaja'u ko kuma ce 'yan kwalta ta ɓalle a TikTok. Daga aji wancan da wancan suna balbalin bala'i na rigima, sai aji waccan da waccan su ma sun buɗe nasu. A kwanan nan dai san ba a zaman lafiya tsakanin 'yan balaja'u a TikTok. Ba a daɗe ba da magana tone-tonen bidiyoyin tsaraici na wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin, wanda maganan ma bata lafa ba, domin har yanzu sai ka ji an ce bidiyon wane na tsaraici ya fita, bidiyon wance na tsaraici ya fita. Yanzu dai abin da aka fi a TikTok ɗin shine rigingimu, yau ka ji an yi da wancan, gobe ka ji an yi da waccan. To Murja dai da alama an mata wani gori akan cewa ba ta zama a gidan iyayenta, sai dai ta je wasu garuruwa tana kama gida tana yin zaman kanta. Sai dai Murjan ta mayarwa masu yi mata irin wannan magana martani, kuma da alama mata ne ba maza ba.
To wai ku wa'annan matan a gidan iyayenku kuke ne ku? Ina so ku amsan, a gidan iyayenku kuke? Ni Murjanatu Ibrahim da ban yi niyyar kula ku ba, kuma wallahi tallahi kamar yadda na yi wa wasu alkawarin cewar na daina rigima a midiya, wallahi har abada ba zan ƙara rigima ba. Amma idan ka dame ni ka san sauran. Wannan shine, ina so ku tabbatar min cewa a gidan iyayenku kuke ne ku? Ni Murja, ni sunana Murjanatu Ibrahim. Ni haifaffiyar 'yar Kano ce, Minjibir Kunya. Sunan mahaifina Ibrahim ɗan gidan Haruna. Sunan mahaifiyata Khadijatul Kubriya 'yar gidan Alhaji Sani. A yanzu idan na faɗi na mutu, ko a ina na mutu a duniya, ni Murja idan aka ɗauke ni an san inda za a kai ni. Ina za a kai ku ku? Sannan ina ne asalin mahaifarku? Ni dai na san cewa gaba ɗayan ku Kano kuka zo kuka kama gida haya kuke series, dan ba fim kuke yi ba, dan wanda suka yi fim sun yi fim, amma ku ba fim kuke yi ba yanzu. Haya kuka zo kuka karɓa a cikin garin Kano kuke zama. Wasu Allah Ubangiji ya taimake su sun samu rufin asiri, sun yi shaguna, sun sami gidaje, sun karɓi hayarsa, suna zama a cikin gidan zaman kansu tare da 'yan matansu da suke kira a matsayin namiji. Wato ku har in dai mutum ba zai taɓa kasancewa ɗaya daga cikin ku ba za ku bar shi ya zauna lafiya ba. Iya illar da kuka yi min ma a rayuwa ta saka ni a cikin masifar shaye-shaye, ku banni da ita ma kaɗai ta ishe ni. Ba sai kun ƙaran wani ba. Lokacin da nake yin kan ganiya ta ana murje-murje kun ganni na taso ba abin da ya dame ni, sai da kuka janyo ni a jikinku har sai da kuka cimma burinku na saka ni a wannan bakar hanyar ta cikin shaye-shaye. Wanda da ƙyar na samu na yakice, da ban yakice daga jikinku ba, Allah shine ya san gobe. Da yanzu mai bi ni ma ina ɗaya daga cikin wacce ake irgawa a cikin wacce 'yan lesbian ce, wanda kuma ba sharri ba ne hakan ina yin shi. Da yanzu na kasance a cikin wa'annan ba dan kariyar Ubangiji ba. Sannan na zaɓi na fita daga cikin rayuwarku har abada. Me yasa ku ba za ku fita daga rayuwata ba? Me yasa wai na kare muku ido? Menene matsalar ku da ni? Shin na ci abinci na hana ku ne? Shin na hana ku samu ne? Shin ɗaukaka ɗan adam ne yake bawa kansa? Ba ɗan adam ne yake bawa kansa ba. A yanzu idan ya ga dama ni da na tare muku guri na dame ku saboda ba zan aikata irin abin da kuke so ba, sai Allah ya kashe ni, shikenan kun huta. To amma shi wanda ya halicce ni bai ga damar ɗaukar kayansa ba, ya ga dama ya bacci a duniya. Sannan duk abin da ya sa ni Murja na baro cikin garin Kano kowa ya san shi. Ba dan na tsani iyayena ba ne ko dan iyayena ba sa so na ko kuma dan wani san raina na san zuciyata. Kowa ya san dalili na na barin Kano. Ku meye dalilin ku na barin gidan iyayenku ku zo cikin Kano ku karɓi gida haya? Ku zauna ku tare da mata ƴan uwanku, kuna neman mata ƴan uwanku. Ina son in ji wannan dalilin.